Kamar yanzu Risala, Askari, Muktasar, ba wanda yake shakkar dangantuwar masu littattafan zuwa gare su. To amma ƙawa'idi fa, ba wanda ya san wanda ya rubuta ƙawa'idi. Ni ne na gaya muku, garin zakule-zakulen mu kawai muka gano cewa can ne suka rubuta shi a jihar Zamfara ta yanzu, a Kwatarkwashi. Bayan dutsen nan na Kwatarkwashi, an taɓa samun wasu Mu'tazila waɗanda ƙarshen daular Usmaniya, farko-farkon daula ta Muhammadu Bello, wato ƙarshen rayuwar Ɗan Fodiyo, suka fara tawaye, suka fara kaza, suka fara kaza, suka zo nan suka kafa ɗan gari. Ba Kwatarkwashin ba fadan karkwi quoting ɗina wrong, a bayan dutsen Kwatarkwashi ɗin. Ni na je na yi research ne jama'a, har sai da na samu wanda yake soil scientist da archaeologist suka taya ni yin binciken. Bincike ne ƙayyimi kuma rubutacce ne. Suwaye suka zauna a wurin da muka fara bincikowa tun daga Sokoto har muka zo muka gano. Wasunsu ma sun to wucewa ne, ga sunan, wasunsu mutanen Adamawa ne, wasunsu mutanen Cameroon ne. Haka suka zo nan sai suka taru, sai suka zama Mu'tazila, suka yi itizali daga daular Usmaniya, ma'ana suka fita daga manhaji na Ahlus Sunna da su kafa daula a nan. Na daga abin da ya sa ma aka kasa gane wa ya rubuta littafin shine su a aƙidar su, in ka rubuta littafi ma ka sa suna a jiki, kayan riya, ba dan Allah ba ne a aƙidar su. Saboda haka sai zama babu sunan mu'allifin a ciki. To shikenan, kuma sai zama littafin gargajiya a Najeriya. Yan dariƙa suka jefa Salatul Fati, wannan ya je ya ɗauki littafin Al'ufi ya rubuta. Haka dai aka yi ta jajjona littattafai a ciki. Wasu ku ga sun sa addu'ar yankan kaza da addu'ar yankan zabo da addu'ar yankan talotalo. Duka dai kowa ya ga dama sai dan jona abin da zai jona a ƙarshe da sauransu. Don haka za ga ƙawa'idi nake ce mishi littafin al'umma ne. Kowa ya taso in ya jingina, to tunda ba me shi, ba wanda ya da'awar shi yayi. To yanzu ku ji wannan. Kun san abin da na so in yi a lokacin da bincike na ya gano min waye ya rubuta ƙawa'idi ko? To sai na fitar da shafuffuka masu yawa wajen tabbatar da ingancin maganata. Amma ni kaina bincike na sai zama bai gano ba. Kawai abin da na iya ganowa, inda aka rubuta, inda shi ma ga mafi rinjayen zato ne, inda na gano aka rubuta, amma waye bidabti ban gano ba.